Jam'iyyar ADC, babbar mai hamayya a Najeriya, ta shirya tsarin rabon mukamai tsakanin jigajiganta domin kaucewa rikicin da ka iya ɓallewa bayan kammala zaɓen fitar da gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa, wanda hakan ya biyo bayan aniyar jam'iyyar da takwarata PDP wajen fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa ɗaya tilo a zaɓe mai zuwa.
Shugabanninmu mutane ne masu adalci, za su yi bakin ƙoƙarin su wajen tabbatar da cewa duk wani mutum wanda ya nemi takarar shugaban ƙasar nan to bai yi ta a banza ba. Idan ka shiga takarar shugaban ƙasa, kowa ba a duba abin da ya kamata da abin da ya cancanta.
Gabar da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ke kira ga 'yan ƙasa cewa su tabbatar sun kawar da gwamnatin Jagaban daga gadon mulki. Gamayyar ƙungiyoyin Obi da Kwankwaso sun gudanar da taron haɗin kai a Kaduna don tabbatuwar nasarar ɗora Najeriya a tafarkin tsira, har ma jagororin tafiyar sun ce sun hango ƙasar a turbar oke.
Only mutanen da muke tunanin cewa ko kai wane ne, ko kai ɗan takara ne, ka tabbatar da cewa idan aka ba wa mutanen nan biyu a wannan ƙasa tamu mai albarka, wannan Najeriya za ta bi sunan wannan ƙungiya da muka asasa mai suna Oki.
Babu laifi ko babu wani abu, kuma abu ne wanda muke ƙara tabbatarwa, muke ƙara ganin cewa in Allah da mu ne da nasara. Ba ma ji cewa akwai wani abu da zai kasance mun damu da shi, ko idan wani yana neman kujera ko kuma wani yana ganin cewa ya ajiye mu a gefe.
A yayin da ake ci gaba da naɗa zaren siyasa tsakanin magoya bayan sanatocin Kano ta Kudu da Kano ta Arewa kan bambanci ko cin karo da karo na buƙatar siyasa, tuni Majalisar Dokokin Kano ta amince da naɗin Murtala Sule Garo a matsayin sabon mataimakin gwamna.
Rayayye ma a siyasa yayi da Sanata Barau Jibrin Maliya, ballantana wani matacce na siyasa wanda ba shi da amfani, ba abin da zai iya a Kano ta Arewa. Muna gaya muku ila fi Quraishi.
Fitina a cikin jam'iyyar APC daga kudancin Kano ba za ta haifarwa da jam'iyyar APC ta jihar Kano ɗa mai ido ba.
Wannan abin da aka yi na zuwan matar shugaban ƙasa jihar Kano, na ɗaga wandunan nan da matan nan suka yi a madadin ƙungiyar Kwandon Koli, muna Allah wadai da wannan abu, domin kwata-kwata ba tarbiyya ce ta ba Kano ba.
Yau wannan taro da muka gani ya ba ni ƙarfin gwiwa cewa da yarda Allah subhanahu wa ta'ala jam'iyyar APC ta lashe dukkan wannan zaɓe.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Jam'iyyar ADC, babbar mai hamayya a Najeriya, ta bayyana wani sabon tsarin rabon iko da nufin haɗa kan 'yan hamayya gabanin babban zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Rahotanni sun bayyana cewa wannan tsari na zuwa ne sakamakon fargabar cewa bambancin ra'ayi da burin 'yan takara na iya haddasa rikici bayan zaɓen fidda gwani wadda za a yi don fitar da 'yan takara. A cikin tsarin da aka gabatar, jam'iyyar ta yi magana kan wani salo da aka ɗauka wanda ke nufin rabon iko tsakanin jagorori maimakon tsarin da mutum ɗaya ke kanka ne komai. Jagororin jam'iyyar sun bayyana cewa manufar wannan tsari shine tabbatar da cewa dukkanin manyan jigajigan hamayyar sun samu gurbi da rawar da za su taka a cikin gwamnati, ko da kuwa mutum ɗaya ne ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa. Masu lura da harkokin siyasa dai na ganin cewa wannan mataki na ADC na da alaƙa da ƙoƙarinta wajen gina babban tsarin ƙawance tsakaninta da 'yan hamayya, musamman bayan rahotannin cewa ana ƙoƙarin fitar da ɗan takara guda ɗaya tilo tsakaninta da PDP tsagin Tanimu Turaki SAN domin ƙalubalantar jam'iyya mai mulki a zaɓen 2027. Haka kuma ana ganin tsarin rabon iko na iya rage rikice-rikicen cikin gida da yawan sauya sheƙa da ake gani a siyasar Najeriya, wanda galibi ke faruwa bayan zaɓen fidda gwani. Sai dai wasu masana siyasa na nuna cewa aiwatar da irin wannan tsari ba zai zama mai sauƙi ba, duba da yadda siyasar Najeriya ke da ƙarfi akan muradin mutum ko kuma tasirin yanki da ƙabila. Shin ko menene abin da jam'iyyar ta ADC ke son cimma da wannan yunkuri? Ga kakakin jam'iyyar na ADC, Faisal Kabir.
To mu a matsayin mu na jam'iyyar haɗaka ta ADC, duk an abin da muke tunanin zai kawo mana haɗin kai, ci gaba, kawo ƙarshen matsalolin Najeriya wanda suka addabi Najeriya, wanda suke nema su durƙufar da Najeriya, to mu a ƙofar mu a buɗe take mu karɓe shi. Waɗannan dalilan ne ma yasa ka ga mun yi taro a Ibadan da dukkanin sauran jam'iyyu na adawa na cikin Najeriya, muka dunkule muka amince a waje ɗaya wajen tabbatar da cewa dukkan jam'iyyun nan za mu fi da ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya ne wanda mutane za su mara mishi baya, domin kada a samu rarrabuwar ƙuri'u, wanda hakan kan iya taimaka jam'iyya mai mulki. So daga ɓangaren wannan abubuwan da kake gani kuma suna faruwa na cewa ba a raba abubuwa yadda ya kamata, shugabanninmu mutane ne masu adalci, za su yi bakin ƙoƙarin su wajen tabbatar da cewa duk wani mutum wanda ya nemi takarar shugaban ƙasar nan to bai yi ta a banza ba. Idan ka shiga takarar shugaban ƙasa, kowa ba a duba abin da ya kamata da abin da ya cancanta, kuma da yardar Ubangiji kowa a cikin su za a duba abin da ya dace da shi, za a bahi yin da kowa zai ji cewa wannan takarar da na shiga ban yi asara ba, kuma an ɗauke ni da muhimmanci. Kuma dama kowa ya sani wanda yake Najeriya cewa mutum ɗaya ne zai imajin a wannan takara, amma dai muna mai tabbatar da 'yan Najeriya cewa za mu yi dukkan abin da ya kamata wajen yi wa kowane ɗan takara adalci, kuma za a tabbatar da cewa kowane ɗan takara an ci gaba da tafiya da shi a wannan abu har zuwa a kai ga nasara, har zuwa a mulki Najeriya, har zuwa ya ba da gudunmawa da tunaninsa da kwakwalwarsa da basirarsa da kwarewarsa wajen tabbatar da cewa matsalolin da suke Najeriya, matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki, ƙoƙarin rushewar dimokuraɗiyya, ya ba da gudunmawa wajen tabbatar da cewa wannan Najeriya an dawo da ita cikin hayyacinta, domin rubuta sunansa a cikin littafin tarihi wanda suka yaƙo Najeriya daga ƙoƙarin mulkin mallaka. Domin wannan halin da ake ciki na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ƙoƙari ne na mulkin mallaka, ƙoƙari ne na ƙoƙarin mai da Najeriya kan tafarkin jam'iyya guda ɗaya, wanda mu jam'iyyun adawa a Ibadan ranar Asabar mun amince cewa duk ta kowane hali, ko ya zami, ko ina ba mu bi, ba mu bari Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya tsaya ɗan takarar shugaban ƙasa shi kaɗai ba. Don haka mun ƙara amincewa akan cewa duk da wannan matsalolin da muke fuskanta na kotu, na rafanarwa, na kama mutanenmu, ba su ji ba su gami ba, ba za mu karaya ba, ba za mu rufuna ba, ba za mu karaya ba, ba mu tabbatar da cewa abin da 'yan Najeriya suke da ƙwarin gwiwa akan mu na kwato su daga wannan yanayi da ake ciki, ba mu kwato su, ba mu tabbatar da cewa an samu mulkin adalci, ba mulkin danniya ba, kuma ba mu yi bakin ƙoƙarin wajen yi wa dukkanin 'yan Najeriya adalci idan Allah ya tabbatar mana da nasara a wannan mulki 2027.
Alhaji Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC na ƙasa mai magana da harshen Hausa. Gabar da ADC ke wannan shiri, tuni gamayyar ƙungiyoyin Peter Obi da Kwankwaso suka haɗu a Kaduna domin gudanar da taron haɗin kai don tabbatar da ganin an samu nasarar tikitin Obi Kwankwaso, tare da ƙulla yadda tallan wannan tikiti zai kasance. A tattaunawar mu da ambasada Muhammad Awal Musa, jagoran tafiyar Oke Movement a yankin arewacin Najeriya, ya shaida wa shirin Baje Haja cewa fatan da suke yi wa Najeriya na dawowa kan tafarkin tsira shi ya sanya su dunkulewa waje guda domin ganin an cimma wannan nasara.
To dama kamar yadda muka sani, shi tsarin Obi da Kwankwaso tsari ne na 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya da ke kira iyaka mun cika musu burinsu ne. Kuma kamar yadda nake gaya maka, mun yi taro lafiya saboda ba abin da muke tunani banda Najeriya. In kaga an samu matsala a cikin taro ko kuma wani yarjejeniya, to akwai son rai. Amma duk abin da yake da gaske ake yi, to duk lokacin da aka yi taro za a samu maslaha a kansa. Wanda abin da nake saka gaya maka, yanzu mun kai ƙarshe, hakika ba abin da muke so banda ceto Najeriya baki da. Ita kanta magana oke shine haɗuwar Obi da Kwankwaso. Idan suka samu shugabancin Najeriya, Najeriya za ta zama oke. To saboda haka dukkaninmu da 'yan Obidient da 'yan Kwankwasiya ga baki ɗaya mu, kowa ya san aƙidar mu cewa a kawo sauyi wanda zai kawo ci gaba a wannan ƙasa ta mu mai albarka, wanda ga baki ɗaya tunda muna tafiya akan haka, to kaga baya da ba wani matsala da za a samu.
To ita jam'iyyar ADC, ambasada, akwai mabukata a wannan takara ta shugabancin ƙasa, musamman irin su Atiku Abubakar. Ta yaya kuke tsammanin za a iya jan hankalinsu su janye a yadda da tikitin Obi da Kwankwaso?
To wannan maganan su Atiku Abubakar, kamar yadda muka gani, shi ma ɗan ƙasa ne. In dai ana neman ƙasar nan ta ci gaba, a ina tunanin duk dai mai son wannan ƙasa ta ci gaba, saboda mun duba shugabanni a baya sun yi shugabanci, Peter Obi ya yi shugabanci, Kwankwaso ya yi shugabanci, shi yasa kaga cewa 'yan Najeriya ne yanzu ke kira a kawo sauyi, wannan mutane su zo su karɓi Najeriya. So inda kai ɗan Najeriya ne, ko me zaka iya aje naka tsari, zaka iya aje tunaninka, zaka iya aje interest naka domin kaga ƙasar Najeriya ta ci gaba. So wannan shine ni ina ba kuma shawara ta da dukkan Najeriya da duk wani mai Takara ya duba ya gani me ƙasar nan take buƙata, su waye take buƙata. Abun da muke tunani yadda yan kuma ka dubi kiraye-kirayen al'umma a ƙasa. To wannan idan lalle hakika kana son wannan ƙasa ta samu ci gaba ko kana kishin wannan ƙasa, in ka saurari kiraye-kirayen 'yan Najeriya, daga nan sai ka ce to a bawa 'yan Najeriya abin da suke buƙata.
To amma su magoya bayan irin su Atiku, Rotimi Amaechi, me isa ba ku haɗa taron da su don haska musu wannan buƙata ta 'yan Najeriya ko za su amince cikin sauƙi ba?
Eh to wannan na gaya maka, wannan taro ba wai ya tsaya ga 'yan Kwankwasiya ba ne da Obidient. Taro ne na 'yan Najeriya. Sannan duk wani mai kishin Najeriya ya tabbatar da cewa idan aka samu wannan haɗi, in dai an cire kabilanci a gefe, an cire wani addinanci a gefe, tunda a baya an taɓa an gani babu abin da ya bamu nasara, an cire maganan kuɗi a gefe, to duk only mutanen da muke tunanin cewa ko kai wane ne ko kai ɗan takara ne, ka tabbatar da cewa idan aka ba wa mutanen nan biyu a wannan ƙasa tamu mai albarka, wannan Najeriya za ta bi sunan wannan ƙungiya da muka asasa mai suna Oki.
Ambasada Muhammad Awal Musa kenan, jagoran tafiyar Oke Movement a arewacin Najeriya. Tun gabanin wannan lokaci dai ake ta kiraye-kiraye ga Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, da ya janye wa Kwankwaso Obi wannan tikitin takarar shugabancin ƙasa, musamman ganin cewa shekaru sun cin masa kuma gashi ana neman amincewar dukkanin ɓangarorin al'ummar ƙasar nan. Shin ko Atikun zai iya amsa wannan kira na janyewa, ko kuwa dai zafin buƙatar zai haifar da waccar matsala da aka yi hasashe? Ga amsa daga hadiminsa a kafafen yada labarai, Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa.
Kwarai da gaske, wannan abu ba wani abun mamaki ba ne a gare mu, domin a kasan idan aka zo zaɓen fidda gwani na jam'iyyu, musamman a wannan yanayi na lokaci, bisa experience mun san cewa dama bukatu suna yawa da kuma irin kiranye-kiranye ko kuma wasu kalamai na ganin cewa kowa ya isa. Ina mai tabbatar ma mu wannan abu ba zai ɗauke mana hankali ba, kuma muna nan akan wato tsari da kuma kundin tsarin mulkin ƙasa yadda ya ba wa kowane ɗan Najeriya damar neman kujerar shugaban ƙasa a musamman daga a shekara 30. Ina mai tabbatar maka babu wata matsala a wannan ɓangare, kuma a kamar yadda yake Najeriya a yanzu tana buƙatar dama gogagge ma za mu cewa mu gode wa Allah da Allah ya sa irin su mai girma Alhaji Atiku Abubakar din suna raye a wannan lokaci da ƙarfin su da lafiyar su. Kuma mun tabbatar cewa in Allah yadda, kamar yadda wannan tafiya ta ƙarfi musamman a wannan yanki na arewa, za a yi ƙoƙarin wurin ganin cewa an samu nasara, kuma an samu nasara an samu gagarumin nasarar daƙile manyan matsalolin da suka addabi al'ummar wannan ƙasa. Ina mai tabbatar maka wannan ba wani abu ne, kuma idan za ga cewa wasu suna ƙoƙarin haɗa kai da wani domin neman takara, wannan shine demokuraɗiyya, kuma shine abu da zai ƙara haɓaka tare da wato girmama ita wannan demokuraɗiyya ta ƙara ƙarfi a wannan ƙasa tamu. Babu laifi ko babu wani abu, kuma abu ne wanda muke ƙara tabbatarwa, muke ƙara ganin cewa in Allah ya da mu ne da nasara. Ba ma ji cewa akwai wani abu da zai kasance mun damu da shi ko idan wani yana neman kujera ko kuma wani yana ganin cewa ya ajiye mu a gefe. Siyasa ce, kowa zai yi lissafinsa, kuma kamar yadda aka fayyana a baya, ita jam'iyya ita za ta ga me ya dace, kuma za ta ga cewa an yi ƙoƙarin yin wato fitar da ɗan takara na consensus, wato na daidaito kenan da amincewa. In hakan bai yi ba sai a je zaɓe. Idan an je zaɓe, duk wanda aka kada shi, wannan alkawari ne da ke jiki ko kuma wanda yake a liƙe tare da waɗannan dukkanin jagororin haɗaka. Duk ɗan takarar da ya nasarar lashe wannan zaɓe na fidda gwani, na mai tabbatar ma da yadda Allah shine zai yi nasara. Kamar yadda yake yanzu muna kusan kasa da ko kuma muna kusa da wato wata ɗaya da wannan zaɓe na fidda gwani, ina mai tabbatar maka babu wani abu a wannan ɓangare.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, babban hadimin Atiku Abubakar a harkokin yada labarai. Sai mu ce ma jima gani, wai an binne gyatuma da ranta. Da wannan kuma za mu dawo dandamalin siyasar Kano, wacce za mu buɗe babinta da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Sanata Barau Jibrin Maliya daga Abubakar Abdullahi Idris, mai neman takarar majalisar jiha a Madobi da Garin Malam.
Assalamu alaikum, Sanata Barau Jibrin Maliya. Ina turo wannan wasiƙa ne a matsayin ɗan uwa daga Kano, mazaunin Birtaniya wanda yake kallon siyasar jihar mu da idon gaskiya, ba tare da son rai ko tsoron faɗar magana ba. Sanata, babu wanda ya san siyasar Kano da Najeriya baki ɗaya da zai musanta cewa kana daga cikin fitattun shugabanni masu gogewa, nutsuwa da ƙwarewa a jam'iyyar APC. Matsayinka na mataimakin shugaban majalisar dattijai ya tabbatar da irin nauyin da kake ɗauka a siyasar ƙasa, kuma ya nuna cewa kana da tasiri da ƙima da jama'a ke gani a fili.
Amma akwai wani darasi da tarihin siyasa ke koya mana. Shugaba mai hikima shine wanda ya san lokacin da zai tsaya da ƙarfi, ya kuma gane inda ƙalubale ke fitowa. A siyasa, ba duka matsaloli suke fitowa daga waje ba, wani lokacin ana samun su ne daga cikin gida. Idan akwai masu ƙoƙarin takaita burinka ko tsarinka a cikin jam'iyya, to dogaro da jam'iyya kaɗai na iya zama haɗari. Dalilin da yasa nake da wannan tabbacin, a ajinmu da muka gama a jami'a, akwai mutane biyu da ka samo wa aiki, na san su da kaina. Ɗaya daga cikinsu ɗan Kwankwasiya ne na asali, ba na shakku a kansa. Wannan ya nuna cewa kana da halin duba cancanta da nagarta kamar Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan irin hali ne da talakawa ke girmamawa. Shawara ta gare ka, Sanata, kada ka bari a takaita ka a inuwa guda. Makomarka da makomar mutanen da kake wakilta za su dogara ne da yadda za ka buɗe ƙofa ga sabbin ƙawance, Strategic Alliance, haɗa kai da matasa masu ilimi da basira, organic intellectuals, da kuma ƙungiyoyin siyasa da ke neman canji na gaskiya a Kano kamar Kwankwasiya. Kano na buƙatar shugabanni masu hangen nesa, masu iya haɗa mutane, masu iya wuce iyakokin jam'iyya domin ci gaban al'umma. Allah ya mana jagora, ya kare Kano, ya gyara Najeriya. Wassalamu alaikum. Abubakar Abdullahi Idris, mai neman takarar ɗan majalisar jiha a Kura da Garin Malam a jam'iyyar ADC.
To sai mu ce Allah ya sa saƙon ya je, wadda a dandamalin siyasar Kanan dai, kamar yadda aka sani, Sanata Barau Jibrin Maliya yana ci gaba da gamuwa da suka daga ɓangarorin hamayya sakamakon zarginsa da ƙoƙarin haifar da rikici a cikin jam'iyyar. Honorable Musbahu Atanda ya zo da wani saƙo daga gidan Sanata Maliya.
Wallahi da mutane za su zama masu hankali, su halkanta, su daina wa Allah karambani da shishigi, su kyala Ubangiji ya saukar da duk abin da ya saukar a lokacin da yake so, ya ba wa bawansa abin da ya so bashi a lokacin da yake so. Haka kawai kan saboda karambani na mutane da rashin tunani, kullum ka ce kai ƙoƙarin ka kara wani daga samun da Allah ya bashi, ko kuma ka bata shi daga ni'imar da Allah ya masa. Kullum ba ku da aiki sai kage, sai sharri, sai zubarwa kanku mutunci don ku bata Sanata Barau Jibrin Maliya, bawan nan na Allah. Duk abin da kuke masa, kullum haske ake ƙara gani, ɗaukaka ake ƙara gani, saboda ba ku da tunani, ba ku da hankali. Yau har a zo a samu gidan talabijin da ya suna ko kuma wani shafi na jarida da ya suna, ya ƙaurin suna wajen yin ƙazafi da sharri da makirci da ƙarya, wanda yake maza mana. Mun kalli wannan tsarin gidan talabijin wanda aka fashi tun 2020, tun yana da sunansa SGG, aka zo aka sa Murtala Sule Garo, aka zo aka sa Murtala wane ne, aka ringa zagaye-zagaye har 2024 ya dawo SGG ɗin nan. Yau wannan gidan talabijin ko wannan shafi ya yi shura wajen yin kage da sharri da makirci. Yanzu ya zo ya yi wani sharri da kage da makirci. Sanata Barau Jibrin Mali ya ɗau nauyin ciyamomi, ya ba su kuɗaɗe a Kano ta Kudu saboda a zo a ce ga wani ɗan takara. Wannan ƙarya kuke, kuma wannan sharrin ku ne wanda yake ba ɗabi'a ba ce da halayya ta Sanata Barau Jibrin Mali. Wannan ɗabi'a ce da halayya irin taku ta masana, ta maƙaryata. Duk abin da za ku yi, Allah yana kallon kuma ya fi ƙarfin. Kuma Sanata Barau Jibrin Mali da izinin Allah gabe yake da ku, kullun gabe yake, kullun sama da ku yake. Ko muna so mu gaya ma kai wannan da muke zarge-zarge a kanka, garuruwan kun hana su ku zauna lafiya. Yau har ka je ka kudinduno wani mutaccen mutum a siyasa ka ce za ka shi Kano ta Arewa. Kano ta Arewa ba ƙofa rayayye ma a siyasa yayi da Sanata Barau Jibrin Maliya, ballantana wani matacce na siyasa wanda ba shi da amfani, ba abin da zai iya a Kano ta Arewa. Muna gaya muku ila fi Quraishi, Sanata Barau Jibrin Maliya zuciyar Kano, zuciyar mutanen Kano, zuciyar Kano ta Arewa, Kano ta Arewa da suka fi kowa alfahari da Sanata Barau Jibrin Maliya. Ku koma da kayan ku, ba abin da za ku yi. Makaryata, yan gangan kawai, yan coge, yan damfarar siyasa.
Honorable Musbahu Atanda kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Haka ma lamarin yake a yankin Kano ta Kudu, wadda a baya-bayan nan wata wuta take neman tashi tun bayan cece kucen da aka yi a batun naɗin Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamna, wanda wasu kalamai na SLA Babanta ta ikon Allah Garko za su iya baku wani haske.
Mu a matsayinmu na matasan 'yan siyasa waɗanda muke kallon dukkanin waɗannan bayan Allah a matsayin iyaye kuma jagorori, mun gamsu, mun aminta cewa fitina a cikin jam'iyyar APC daga kudancin Kano ba za ta haifarwa da jam'iyyar APC ta jihar Kano ɗa mai ido ba. Domin ni kullum matsayata ita ce, duk mai hankali ya sani.
Jam'iyyar APC tana da ƙarfi a Kano ta Arewa, amma fitintinin cikin gida sun riga sun shiga cikinta, sun yi mata sankara. Saboda haka 2027 in dai ba maslaha da sulhu aka samu cikakke ba, to Kano ta Arewa sai abin da Allah yi. Kano ta Tsakiya kuma, ko kana so ko baka so, ka yadda guri ne da Bature yake kira stronghold na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ko kana son Kwankwaso ko kana kin Kwankwaso, ka yadda Kano ta Tsakiya gurinsa ne, abin duk da ya tsara a siyasance haka za a yi. Illa iyaka muna zaton cewa bana, tunda mai girma gwamna yana ta shimfiɗa ayyukan alkhairi a cikin birnin Kano, sannan mai girma gwamna ya fito daga babban gida, ɗan dangi ne shi, to watakila ko wani abu ya canza a Kano ta Tsakiya. Ita kuma Kano ta Kudu, duk duniya ta yadda waje ne na jam'iyyar APC, musamman a siyasar wannan lokaci, saboda duk wanda yake da farcen susa a siyasar kudancin Kano yana nan a cikin jam'iyyar APC, tun daga kan mai girma Sanata Kawu Sumaila zuwa kan Honorable Alhassan Ado Doguwa zuwa kan Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa zuwa shi kansa tsohon kakakin majalisar dokokin Kano, Right Honorable Speaker Kabiru Alhassan Rim. To wannan kuma fitintunu da aka zo ana bujiro da su, da sun zo sun raba kan kudancin Kano, da sun zo an tsalla wata sankara daga kudancin Kano, to maganar jam'iyyar APC a jihar Kano sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
SLA Baban Tati Ikon Allah Garko kenan, hadimin Sanata Kawu Sumaila a harkokin yada labarai. A makon jiya ne dai aka samu wani lamari na fitsara da rashin tarbiyya a Kano lokacin taro matar shugaban ƙasa Remi Tinubu, wanda wannan yanayi ya janyo kace na ce. To amma ba tare da zurfafawa ba, shugaban ƙungiyar Kwandon Koli ta ƙasa Abdulaziz Mai Juli Sheka ya zo da tambihi.
To kaga mu al'ummar jihar Kano, Allah ya albarkace mu da tarbiyya, kuma Allah ya albarkace mu da ilimi na zamani da na addini, kuma duk inda ba Kano ya je a faɗin duniya sai ya nuna ma shi ya fito daga garin musulunci ne. Amma wannan abin da aka yi na zuwan matar shugaban ƙasa jihar Kano na ɗaga wandunan nan da matan nan suka yi a madadin ƙungiyar Kwandon Koli, muna Allah wadai da wannan abin, domin kwata-kwata ba tarbiyya ce ta ba Kano ba. Kuma shi yasa a wannan gabar muke gaya wa al'ummar jihar Kano, babu yadda za a yi a ce wai yau al'ummar jihar Kano ba su da wanda zai tallata musu ɗan takara, ba su da wanda zai nuna musu ɗan takara, wai sai 'yan Kannywood ko 'yan TikTok. Waɗannan mutanen in ka kalle su, tarbiyyar ma bata ishe su ba, neman tarbiyya suke.
Amma su fa suka ce tarbiyya suke koyarwa, a kanan ma ake cewa san barka da su.
Kai yanzu a cikin Kano 99% in ka ɗauki waɗanda suka lalata tarbiyyar al'ummar jihar Kano, 'yan Kannywood ne da 'yan TikTok. Amma waɗannan mutanen irin wannan rashin mutuncin da suka yi, to mu ba za mu lamunta a APC ba. Gwara ma ki koma ma, in ba 'yar Kano ba ce, ki koma garin ku, ki je can ki rashin tarbiyya.
Amma wai wannan martani naka da wa kake ne?
Ai ita wannan matar da take wai kul take ko mecece ne, wata Fatima ko, to wallahi in bata shiga taitayinta ba, naga har yanzu ma bata yi nadama ba, domin addini ma baya alfahari da irin waɗannan mutanen. Duk inda ka san mace, mace an santa da mutunci da kima da daraja da kare muhibbar kanta.
Amma ba an ce kare mutuncin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf take ba?
Ai wannan watsa mutuncin gwamnan jihar Kano tai, domin babu inda zaka zo ka cire mace da aka santa da alkunya a ce a bainar jama'a an tara mutane sun fi dubunnai, ki zo wando kina ɗagawa. Wannan dabbanci ne, wannan ba daidai ba ne. Don haka muna Allah wadai da wannan tsarin da kika zo da shi jihar Kano.
Abdulaziz Mai Juli Sheka kenan, shugaban ƙungiyar Kwandon Kola ta ƙasa. Tuni dai gwamnan Kano ya barranta gwamnatinsa da wannan aika-aika tare da bayyana cewa saboda irin wannan bacin rana ya daina social media. Wanda dangane da hasashen faɗuwa da ake yi wa gwamnatinsa ta APC kuwa, idan ba a manta ba, ƙarshen makon jiya gwamnan ya raka tsohon gwamna Malam Shekarau mazaɓarsa ta Giginyu domin sabunta katinsa na zama ɗan jam'iyyar APC. Bayan kalaman kwarar gwiwa da shi Sardauna Malam Ibrahim Shekarau ya yi cewa Abba falle biyu ce, shi ma gwamnan ya ce da mutane irin su Malam Shekarau a cikin tawagarsa, nasara tana tare da su da ƙarfin ikon Allah.
Cikin ikon Allah, ‘ya'yan Kano maza da mata, manya da ƙanana sun gani a yau mai girma ɗanmu, ubanmu, kakanmu, shugabanmu, Malam Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano, kafin ma gwamna, tsohon babban sakatare na gwamnatin jihar Kano, wanda in za ka haɗa manya-manyan Ma'aikatan gwamnati a wancan lokaci guda biyar a jihar Kano, in baka sa sunan Malam Ibrahim Shekarau da littafin ka bai cika ba. Wanda ya bauta wa jihar Kano tsakaninsa da Allah, wanda ya taimaki addinin Musulunci tsakaninsa da Allah, wanda aka rubuta sunansa a littafin jihar Kano na tarihi, aka rubuta da bilan gwal mai albarka, wanda ya gwamna karo na ɗaya, ya gwamna karo na biyu, ya ministan Najeriya, ya riƙe ma'aikata da tafi kowace ma'aikata girma da ƙarfi, ta ce ma'aikatar ilimi, ya tsaya takarar shugaban ƙasar Najeriya. Yau Malam Ibrahim Shekarau ya karɓi katin wannan jam'iyya tamu, jam'iyya mai albarka, jam'iyyar APC. Yau wannan taro da muka gani ya ba mu ƙarfin gwiwa, ya ƙara sa mana ƙaimi cewa da yarda Allah subhanahu wa ta'ala, zaɓen 2027, in Allah ya yarda, a jihar Kano da dukkan sauran jihohin Najeriya, in an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jam'iyyar APC ta lashe dukkan wannan zaɓe. Muna da yaƙini in Allah ya yarda, irin manya-manyan mutane irin Malam Ibrahim Shekarau da suka shigo wannan jam'iyya, wanda ya yarda Kano ce ta ɗaya, to dukkaninsu sun dawo suna jam'iyyar APC domin sun yarda ita ce za ta kai mu tudun mun tsira in Allah ya yarda.
Excellency gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awwal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarno da na gabatar ke cewa da ku bisalam.